Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyyihi al-mustafa. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon Wisal Hausa, barkamu da dawowa daga wannan ɗan gajeren hutu da muka je. Kuma muna bayani ne akan wato wannan daraja, wannan sakamako mai girma da Allah madaukakin sarki ya yi wa 'yan aljanna baiwa da shi, wanda yake shi ne za su gan shi a ranar gobe kiyama, a cikin aljanna za su gan shi. Kuma mun yi bayani akan cewa akwai waɗansu jama'a fanɗararru waɗanda suka kangare daga tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunna ta magabata, ma'ana Mu'tazilawa kenan da sauran jama'a jinsin su, waɗanda suke gani cewa ai wannan gani da aka ce za a yi wa Allah ba gani ba ne na haƙiƙi, ba gani ba ne na gaske, inda suke yin tawili. Kuma mun karanta dai wannan aya ta cikin Suratul Qiyamah, Allah yake cewa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki a wannan rana suna da haske, za su dinga duba suna kallon ubangijinsu Allah madaukakin sarki. Su suna cewa ai ma'ana jira za su yi, ma'ana suna jiran sakamako da Allah mahaliccin su zai ba su, wanda yake kuma mun faɗi cewa malamai magabata da marubuta yawanci sun yi rubutu kuma an yi musu raddi, domin an ce a larabce idan aka ce annabaru, in ya kasance ya haɗu da ila, to ana nufi gani ne na haƙiƙa da ido, kuma ba gani wanda za a yi wa tawili ba ko a ce wani abu ne daban. Ba za a ce kenan wato suna jiran sakamako ba, ba za a ce suna nazari ko suna tunani kan wani abu ba. Kamar yadda misali inda an ce nazartu fil amr, misali mutum ya ce nazartu fil amr, ina nazari, ina tunani kan wani abu, kun ga wannan ba da ido ba ne, yana tunani da hankalin shi da zuciyar shi ne. Ko ya ce nazartu, kila na jira ne misali. Amma tun da dai aka ce ila rabbiha nazira, wannan qat'an a larabci abin da aka sani shine wato suna kallon ubangijin su kuma da idon su kenan, yadda ya tabbata kuma muka fassara shi a cikin waɗannan ayoyi da suka gabata, kuma yadda zai zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam masu inganci nan gaba kaɗan in Allah ya yarda. Kuma wani abu a cikin harshen larabci na waƙe, domin dama waƙe-waƙen nan ko mu ce baituka na larabci kamar wani kundi ne Laraba suke komawa gare shi don ƙoƙarin sanin ma'anar abubuwa da suke shige musu Mutane suna cewa su Qur'ani ne kawai za su bi, abin da suka gani a ciki shi za su yi aiki da shi, abin da kuma aka haramta a ciki shi ne za su haramta, ba ruwansu da wani abu da ya wuce wannan, kuma suna kafa hujja da waɗansu ayoyi akan waɗansu abubuwa na son zuciyarsu. Nan take Abdullahi dan Abbas yana jin wannan labari sai yake cewa, a'a, fa ana a'lamu bi kitabillahi minhum fi baitina unzil. Yake cewa to ai ni ɗin nan da mu da baki ɗaya mu muka yake ita ma ɗin wata irin baiwa ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya wa bayin shi a cikin aljanna. Wannan gaba ita ce ridwanullah, wannan ita ce yarda Allah Maɗaukakin Sarki. A cikin aljanna, bayan duka waɗannan ni'imomi da muka ambata, kowace ni'ima da mun ji an ambace ta sai mu ji kamar babu kuma wani abu da ya fi wannan ni'ima. To amma da yake aljanna ita kanta babu wanda zai iya siffanta ta a haƙiƙanin yadda take da abubuwan da ke ciki, sai dai a gutsuro abubuwan da aka ji sun tabbata a Alƙur'ani ko a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai gwargwado a yi bayani a kansu gwargwadon fahimta. Amma ko bayan haka kuma akwai abubuwa da dama da mutum bai sani ba, wanda yake sai Allah Maɗaukakin Sarki ɗin shine mafi sani. Saboda haka yarda da Allah Maɗaukakin Sarki zai da ‘yan aljanna, yarda nan ita kuma ta fi komai daɗi, ita ce ƙololuwa na abin da ‘yan aljanna suke fata su same shi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma da zarar ya yi musu wannan, Allah Maɗaukakin Sarki ya kai su iya ƙarshen abubuwa gaba ki ɗaya. A cikin ayoyi na Alƙur'ani, in muka duba suratul Bayyina, Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari akan bayan Allah mu'minai da suke aiki na ƙwarai. Yake cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya. Lallai waɗanda suka yi imani kuma suke ayyuka na ƙwarai, to irin waɗannan mutane su ne wato halitta mafi alkhairi daga cikin bayan Allah gabaki ɗaya. Waɗannan su ne suka dace, saboda haka akwai alkhairai masu yawa tattare da su, domin me? Suna da sakamako wurin Allah. Jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Sakamakon su a gurin ubangijin su Allah a ranar gobe kiyama shine aljanna wadda za su zauna su dawwama a ciki, kuma ƙoramu suna gudana ƙarƙashin wannan aljanna. Bayan haka Allah ya yarda da su kuma sun yarda da shi. Kun ga samun yarda ta Allah Maɗaukakin Sarki ba ƙaramar baiwa ba ce. Radiyallahu anhum wa radu an. Sai Allah yake cewa zalika liman khashiya rabba. Wannan sakamako mai girma ba kowa ke samun shi ba in ba wanda ya ji tsoron ubangijin shi Allah ba a rayuwar shi ta duniya. Haka yarda da Allah da kuma bayanin cewa wato wani abu ne mai girman gaske wanda ya fi komai da ke cikin aljanna ya tabbata a cikin suratu At-Tauba. Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu labari game da alƙawari da Allah ya yi wa mu'minai maza da mata, yake cewa wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn wa ridwanun min Allah akbar dhalika huwa al-fawz al-'azim. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa Allah ya yi wa mu'minai maza da mu'minai mata alƙawari cewa zai sanya su a aljanna a ranar gobe kiyama. Aljanna nan da ƙoramu suna gudana ƙarƙashin ta, kuma za su dawwama a cikin aljanna nan. A cikin aljanna nan suna da gidaje masu kyau, masu ban sha'awa. Sannan ko bayan waɗannan abubuwa da ke cikin aljanna da waɗannan ƙoramu da waɗannan gidaje, sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa ridwanu min Allahi akbar. Lallai yarda Allah Maɗaukakin Sarki ita ce tafi komai girma, ita tafi waɗannan abubuwa da aka ambata girma. Zalika huwa al-fawz al-azim. Wannan shine wato babban dace kuma babban rabo. Allah ya samu dace. Idan muka je ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke fito da girma na yarda Allah Maɗaukakin Sarki, yake tabbatar da cewa daga shi babu wani abu, shine ƙarshen komai, ƙarshen farin ciki da jin daɗi da buri da mutum yake da shi shine ya samu wannan yarda ta Allah Maɗaukakin Sarki a cikin aljanna. Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim daga Abu Sa'id al-Khudri. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala yaqulu li ahli al-janna, Allah Maɗaukakin Sarki zai ce wa 'yan aljanna, ya ahli al-jannati, zai musu magana ce ya ku 'yan aljanna, zai kira su. Fa yaquluna labbaika rabbana wa sa'daik, sai ce ya Allah ubangijinmu muna Sarki bayan.